نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Muhammad Buda Tsaki a nan Ungo Hausare kan titin Ahmadu Bello Way a cikin birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi. A yau Asabar 13 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 4 ga watan biyu shekara ta 2023. Har yanzu dai muna cikin kitabun nikahi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato littafin da yake magana akan aure da hukunce-hukuncen suka shafi aure. A yau za mu tashi akan babi na 29, bawa ma ja a fi tahrimin nikahil mut'at. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في تحريم نكاح المتعة. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن الزهري عن عبد الله والحسن بن محمد بن علي عن أبيهما عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن متعة النساء وعن لحوم الحمر الأهلية زمن خيبر. قال: وفي الباب عن صبرة الجهني وأبي هريرة. قال أبو عيسى: حديث علي حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم. وإنما روي عن ابن عباس شيء من الرخصة في المتعة، ثم رجع عن قوله حيث أخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم. وأمر أكثر أهل العلم على تحريم المتعة، وهو قول الثوري وابن المبارك والشافعي وأحمد وإسحاق. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا سفيان بن عقبة أخو قبيصة بن عقبة قال حدثنا سفيان الثوري عن موسى بن عبيدة عن محمد بن كعب عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: إنما كانت المتعة في أول الإسلام، كان الرجل يقدم البلدة ليس له بها معرفة، فيتزوج امرأة بقدر ما يرى أنه يقيم، فتحفظ له متاعه وتصلح له شيئا، حتى إذا نزلت الآية إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم. قال ابن عباس: فكل فرج سوى هذين فهو حرام.
Bawa ma ja a fi tahrimin nikahil mut'at, babin abin da ya zo akan Harancin auren mutu'a. Auren mutu'a shine aure na wucin gadi, aure na ɗan wani lokaci, auren da kawai abin da ake nufi shine wanda ya auren ya ɗan more ya ji daɗi da matar ya sake ta, ko kuma su rabu idan lokaci ya yi, ba baya da maƙasid da ahdaf na aure irin na shari'a. Aure kamar yadda muka yi bayani a cikin wannan babin farkonsa yana da manufofi da samarat masu yawa ko? Cikinsu akwai mi bin umarnin Allah maɗaukin sarki, akwai rayu sunna annabawan Allah da annabi shi kashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma kare kai daga fadawa zuwa ga abin da Allah ya haramta, sannan akwai samar da zuriya ɗaya ba. To shi auren mutu'a ba wannan bane ba, kawai 'yan amore suke yin auren mutu'a. Domin aure ne da ake iya yi na 'yan awoyi ko 'yan kwanaki ko satuttuka, shi kenan sai kowa ya kama gabansa. Allah ya tsare mu. Na'am, qala Abu Isa haddathna Ibn Abi Umar qala haddathna Sufyan an az-Zuhri an Abdullah wal Hasan ibn Muhammad bin Ali an abihima an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن متعة النساء وعن لحوم الحمر الأهلية زمن الخيبر. علي دان أبي طالب الله يقارى مسير دا يتي النبي صلى الله عليه وسلم نهى يا هنا عن متعة النساء daga wato yin auren mutu'a, wa alluhumil humur ahaliya, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a ci naman jakin gida zaman al-khaybar, duk a lokacin wato Khaybar. A ruwayar Buhari yawmal Khaybar, a lokacin yaƙin Khaybar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wa'annan abubuwa din. Wa fil babi an Samart al-Juhani wa Abi Huraira qala Abu Isa hadisu Ali hadisun hasanun sahih wal amalu ala hadha inda ahli al-ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim. Wannan hadisin malamai suna yin aiki da shi tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har wanda suka biyo bayan sun tabi'a tabi'ut tabi'in. Wa amru aksar ahli ilmi ala tahrimil mut'at, mafi yawan malamai sun tafi akan cewa auren mutu'a haramun ne. Wa huwa qawlu Sauri wa Ibn al-Mubarak wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Wannan manyan malaman duk ita ce fatawarsu, su ne Sufyan Sauri da Abdullah ibn Mubarak da Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Imam Ishaq. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا سفيان بن عقبة أخو قبيصة بن عقبة قال حدثنا سفيان الثوري عن موسى بن عبيدة عن محمد بن كعب عن ابن عباس رضي الله عنهما قال عبد الله بن عباس الله يقرأ مسير دايتي إنما كانت المتعة في أول الإسلام، أي شيء أول متعة أن يشيني أفركم مسلمش. Shi ma yaya yake? Kanar rajulu yaqdumu albaldata laysa lahu biha ma'rifa, mutum ne zai yi tafiya a garin baya da 'yan uwa, ba a san shi ba, yana baƙo. Fa yatazawwaju almar'ata biqadri ma yara annahu yuqimu, sai ya auri mace kwatankwacin abin da yake tunanin zai yi zama a wannan garin. Ya je balaguro ne neman kuɗi, ɗan cirani ne, ya tashi daga Sokoto ya tafi Imo ko ya tafi Ibadan ko ya je Abuja, sai ya ji baya iya zama shi kaɗai, akwai matsala. To shine sai nemi mace aure ta, amma shi a nufinsa dama ciranin da ya zo wata 4, to da zaran ciranin ya gama aurensu ya me ya je ƙarshe.
Saboda mi? Fatahfazu lahu mata'ahu wa tuslihu lahu shay'ahu. Bayan ya biya buƙatar shi ta namiji da ita, sannan kuma sai ta kula mai da abubuwa kayayyakin shi, ta kiyaye su ba za su lalace ba. Wannan ya ci gaba da faruwa hatta iza nazalatul aya, har lokacin da Allah ya saukar da illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman iftaga wara dhalika fa ulaika humul adu. Allah ya saukar da cewa an haramta dukkanin jin daɗi da mace illa mata guda biyu, su ne azwajihim, matanku da kuka aura, aure irin na shari'a wanda aka sani, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma bayi da mutum ya mallaka, to su ne kawai ya halatta mutum ya daɗi da su ta hanyar mata. Yasa sai ayat ta shiga cewa kuma nifta gawara a zalika fa ulaika humul adun. Duk wanda ya nemi abin da yake saɓanin wannan, kishiyar wannan, ya yi zamantakewa da mace ba matar shi ta aure ba, aure irin na shari'a da aka sani, ba baiwar shi ba, to fa ulaika humul adun, wannan su ne masu wuce gona da iri, masu saba ma shari'a, su wanda wato suke yan ta'adda a wurin Allah maɗaukin sarki. Qala Ibn Abbas, Abdullah dan Abbas ya ce fa kullu farjin siwa hadaini fa huwa haramun. Duk matar da za ka yi kwanciya aure, za ka yi kwanciya da ita, ka ji daɗi da ita, in ba waɗannan guda biyu ba, matarka ta aure, auren da aka sani na shari'a, ko kun bai wakka ba, to wannan haramun ne. Kenan auren mutu'a mene ne?
Haramun.
Haramun ne. Saboda akwai ijma'i da ake nakaltuwa na malamai akan haramcin auren mutu'a, to ana kawatarwa daga Abdullahi dan Abbas cewa shi yana halatta auren mutu'a, amma dai malamai suka ce shi kan shi yayi me ya dawo akan wannan maganar cewa auren mutu'a bai halatta ba. Kalmar at-tamattu ko al-istimta a cikin Alkur'ani ta zo har wurare 71, amma in ka kalla baki ɗaya inda ya shafi maganan aure ko kuma lafuzza na shari'a guda uku ne a ciki. Duk wannan wuraren 71 suna komawa ne galibin su zuwa ga abubuwa guda uku. Na farko shine mutu'atul hajj, faman tamatta bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Mutum ya tamattu'i na aikin hajji, wanda bayanin shi ya gabata ko. Abu na biyu shine mutu'atun nisa, shine wato jin zamantakewa ta jin daɗi na biyan buƙata na mata, na matan mutum wadda ya aura, wanda wurare suna da yawa cikin Alkur'ani masu wannan bayani ɗin. Na uku ita ce mutu'atut talaq. Yau da gobe Bahaushe ce sai Allah ko? Shi yasa ya ce tsakanin halshe da haƙori ma ana samun me?
Saɓani.
Saɓani. Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda ya halicci mutane min zakarin wa unsa waje allakum shu'uban wa qaba'ila lita'araf, kuma shine ce nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anna shi'tu, kuma shine wanda ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna.
Anna libasul
Amma tare da wannan yau da gobe sai an saba. Shi sa duk girman aure da muhimmancin shi a ƙur'ani babu sura aure a cikin ƙur'ani. Ko akwai ta?
Babu.
Babu ta. Amma akwai surar me?
Saki.
Ta saki. Suratul talaq. Akwai me? Sura ta saki. Wannan sakin kuma rahama ce ga miji, rahama ce ga mata, kuma rahama ce ga su iyayen miji da mata da kuma al'umma.
ga mata,
Domin a Turai ana yin auren zobe ko? Mutuka raba. To shi yasa idan zaman ya ƙi daɗi sai matar ta kashe mijin, ko mijin ya kashe matar, saboda dai A samu kawai a rabu, domin babu hanyar rabuwa sai wannan. Abin ya yi daɗi? Bai yi daɗi ba. Akwai lokacin da aure zai gagara tsakanin ma'aurata, kuma mijin yana son matan, mata tana son mijin, amma dai auren da yake Hausa sun ce rai ke gare shi ko, to ajalin shi ya zo, ba yadda aka iya. Duk kanikancin da za a yi da shige ta fice na sulhu sai ya mi, sai ya rabu. Sai ka ga mijin ya je ya auri matar da ya samu natsuwa, hankalin shi ya kwanta. Ita ma ta samu mijin da mi ta samu natsuwa, hankalinta ya kwanta. Ba zauna lafiya ba?
An zauna.
An zauna lafiya. To saboda haka shi saki yana da hikimomi a cikin shi, da shari'a ba ta son saki, amma dai in ya kama ana yi. To idan ya zo akwai mut'atut talaq ko walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Cikin abin da shari'a ta tanada shine idan dalili ya sa ka rabu da matarka, to bayan kun rabu ta gama idda, domin duk raɗaɗin da take ji tana nan tana jin shi, in dai tana buƙatar ta koma wurinka, lissafi take fa, na shiga wata na biyu, sati na ɗaya, sati na biyu, tana ɗan bin abokaninka tana gaida su, tana zuwa wajen wani kawunka, haka dai tunanin take dai aimi a zo dai a shirya. To sai ta ga wata na uku ya cika, ta gama jini na nawa? Na uku. To yanzu ta yi mi? Ta ban ma Allah. To ana cikin haka kawai sai ta ji an yi sallama, wata yayarka ko gwaggonka ko ɗan uwanka ya zo, shi dama wani aiko ne ce yana gaida ki, kuma a yi haƙuri, haka dama rayuwa ta gada, ba dan baya ƙauna ki ya sake ki ba, lokaci ne ya yi na auren, yana fatan Allah ya saki sa miji na gari, abin da aka samu na yara kuma Allah ya sa musu albarka. Ya ce kuma ga ɗan wannan abin, sai ka ɗan envelope yar 100,000 ko yar 200,000, gwargwadon ƙarfinka. Kana da ƙarfi ma sai dai ta ji alert, tana duba ta ga baban su wanci, sai ta ga miliyan 2. To sai ta ji me? Sai ta ɗan hawan da ta yi, sai ta ɗan saukaciya, shi har yanzu akwai ƙauna tsakanina da wane. Ko ba su kai 100,000 ba, gwargwadon kai talaka, yar dubunka 30, 40, sai ka tura mata, ta ɗan yi sana'a cikin unguwa, ta ɗan samu wani abu kafin ta zama, kafin ta samu wanda zai aure ta. Wannan shari'ar da yawa mun bata ko? Mafi yawa an bata. Saboda haka yana da kyau ga waliyai da dattawa, in sun ga wannan tafar suka riƙa tunatar da ma'aurata cewa ga abin da ya kamata a yi. To wannan su ne mutu'a guda uku cikin Alƙur'ani wanda Ƙur'ani yake nufi. Cikin dalilan da suka sanya auren mutu'a ya kasance haramun ne kwata-kwata shine baya da waɗansu haƙoƙa na auratayya, kuma baya tare da waɗansu lawazin abubuwan da aure yake da buƙata, duk ba sa da shi. Auren mutu'a baya da sadaki, babu shaidu a ciki, babu wali, duk waɗannan abubuwan babu su. Sannan kuma babu sharaɗin ciyarwa, babu sharaɗin wurin zama, ba na tufatarwa, ba na kula da lafiya, ba na kula da komai. Kawai dai shawo shi ke so tafiyar, ya haɗu da ita cewa zan yi mutu'a da ke, zaki mutu'a da ni. Shi kenan ta fito, yana da ɗaki, ta je ta yi awa 2 ya biya buƙatar shi, ta koma gidansu ta ci tuwon babanta. In ba ta da lafiya, babanta ya kai ta asibiti, gobe ma ta koma ɗakin shi. To kaga ina magana ciki? Wanda ya fi kowa cuta a wannan auren ita ce mace, domin an wulaƙanta ta, an tozartar da ita, ba ɗauke ta komai ba. To shi yasa musulunci bai yadda da wannan auren ba. Kuma idan lokaci ya aka rau babu idda, idan ta samu ɗa, ciki ta haihu, na waye? Na iska ne, ba mai shi. Idan babu babu shi ya sanya duk yadda Abu yake kake ganin matsalar shi yana nashi alkhairi ko? Yanzu shekarun da suka wuce a Zaria har an fara alfahari da 'ya'yan mutu'a, 'ya'yan shegu wanda aka samu a mutu'a, har alfahari ake, ana mutunta su, ana karrama su kamar waɗansu sharifai. Amma farko wannan gwamnatin Muhammadu Buhari, Allah sa aka yi maganin harkar Shi'a a Zaria da kuma kusan arewacin Najeriya baki ɗaya. Kuna yana cin alkhairan wannan gwamnatin. Allah ya ƙara tarwatsa Shi'a, ya watsa su, ya sa musulmi su zauna lafiya, su gane sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Na'am.
Akwai gyara nan.
Na'am.
Inda an ce هذا حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم، وإنما روي عن ابن عباس شيء من الرخصة.
Na'am, akwai abin da muka bari bayan mun ce wal amal ala hadha inda ahlul ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim ko? Sai ce wa inna ma ruwai an ibn Abbas shay'un min ar-rukhsa fil mut'ati thumma raja an qawlihi haythu ukhbira annabi sallallahu alaihi wasallam naha.
أخبر.
Shine abin da ban mu karanta ba, cewa abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas min ar-rukhsa, cewa yana yin sauƙi, yana ba da damar na ayi auren mutu'a. To sun maraja, sannan sai ya dawo akan wannan fatawar da ta yi saboda me? An ba shi labarin cewa na har sallallahu alaihi wasallam an mutu'atin nisa, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ayi auren mutu'a. To yana jin wannan sai ya janye daga fatawar shi, shi ma ya fita sauran sahabbai cewa abu ne da yake haramun a koyarwa ta shari'ar musulunci. Na'am.
باب ما جاء في النهي عن نكاح الشغار. حدثنا محمد بن عبد الملك بن أبي الشوارب قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا حميد وهو الطويل قال حدث الحسن عن عمران بن حصين عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا جلب ولا جنب ولا شغار في الإسلام، ومن انتهب نهبه فليس منا. هذا حديث حسن صحيح. وفي الباب عن أنس وأبي ريحانة وابن عمر وجابر ومعاوية وأبي هريرة ووائل بن حجر رضي الله عنهم. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك النافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الشغار. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند عامة أهل العلم، لا يرون نكاح الشغار. والشغار أن يزوج الرجل ابنته على أن يزوجه الآخر ابنته أو أخته، ولا صداق بينهما. وقال بعض أهل العلم: نكاح الشغار مفسوخ ولا يحل، وإن جعل لهما صداقا، وهو قول الشافعي وأحمد وإسحاق. وروي عن عطاء بن أبي رباح أنه قال: يقران على نكاحهما ويجعل لهما صداق المثل، وهو قول أهل الكوفة.
Ba ma ja fi nahyi an nikahi shigar, babin da zai magana akan hani da aka yi akan yin auren shigar. Auren shigar shine wato auren hurhure ko na musanya. Kana da ‘ya ta isa aure, Zaidu yana da ‘ya ta isa aure, Amru yana da ‘ya ta isa aure. Shi kenan sai Zaidu ya ce to ‘yakka Fatima ka auren man da ita, ni kuma in auren ma da ‘yata Khadija.
Kenan sai a yi auren ba wanda zai bayar da sadaki, kamar dai an yi mi, kamar an yi musanya ne, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan. Ko Zaidu ya ba da kanwar shi, Amur ya ba da ɗaya shi, ko Amur ya ba da ɗiyarsa, Zaidu ya ba da ɗiyarsa. To duk dai wanda aka yi shine nikahu shigar. To wannan auren musulunci bai yarda da shi ba. قال حدثنا محمد بن عبد الملك ابن أبي شوارب قال حدثنا بشر بن مفضل قال حدثنا حميد وهو الطويل قال حدثنا الحسن عن عمران بن حسين عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: لا جلب ولا جنب ولا شغار في الإسلام، ومن انتهب نحبة فليس منا. Imran bin Hussein ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce la jalaba, babu jalab, wala janaba, babu janab, wala shigara fil islami, kuma babu wato auren shigar a musulunci, auren musanya, in baka wannan ka bani wannan, ba sadaki, wannan babu shi.
نعم.
Wamanin tahaba nuhbatan falaysa minna, duk wanda ya ƙwace, manzo Allah ce to baya cikin mu. Ƙwace shine kamar da aka sani a Hausa, mutum ya karɓe abinka ido na ganin ido da ƙarfi da yaji, kana ji kana gani, ya fi mi, ya fi ƙarfinka. To duk wanda ya ƙwace, manzo Allah ce baya tare da shi. Muhallin shahid a wannan hadisin shine me? Wala shigara fil islam. Farkon hadisin la jalaba, malamai suka ce aljalab yana shiga fi sibaq wa fi zaka, yana shiga a ɓangaren sibaq, shine wato tserereniya da ake yi ta dawaki ko abin da ya kama da wannan, ko kuma a wurin karɓar zakka yana ma shiga nan gurin. Haka shi ma jalab yana shiga cikin zakka, yana shiga cikin me, wato sibaq. Aljalab a wurin zakka shine sa'i. Misali yanzu kamar mu ce a nan Sakkwato, wakilin hukumar zakka da waƙafi an tura shi Binji ya je ya amsu zakka. Zakkan nan ta dabbobi ce zai karɓo. Akwai ƙauyukan Binji da suna da dabbobin da za su bayar da zakka, sai ya zama shi cikin garin Binji, sai ya aika musu ya ce su zo. To shine jalaba. Manzo Allah ce babu wannan. Idan an tura sa'i ya shiga kowane ƙauye, ya je kowace rugga, ya je ya ga abin da ke akwai, ya tattauna da masu abin, sannan ya karɓi zakkar da ya kamata ya karɓa. Wannan kenan an ture cuta gawa ga su masu dukiya, domin za a wahalar da su.
Dukiya.
To kuma jalab ɗin yana iya komawa ga su masu dukiya ɗin. Kana ƙauyen Binji, kana da gargenka na shanu, sai hakimin ku ya kira ko uban ƙasa ya ce hukumar zakka da waƙafi ta ce ranar Alhamis mai zuwa kaza ga watan kaza za ta zo. Tsakanin ƙauyenku inda kake na Binji, inda rugarka take bai wuce kilomita 10 ba, sai ka tashi ka tafi kilomita 50 can wani wuri da kuke yin kiwo, saboda idan sa'i ya zo kafin ya gama da waɗansu ya ga kayan nisa ya baka ko kuma ka wahalar da shi. To shi ma wannan malamai suka ce shine jalab. Duk ɓangarora guda biyu, ma'ana la darara wala dirara.
Wala.
Shi sa'i kar ya cutar da wanda zai karɓi zakka wurinsu, ya nuna musu iko da sarauta, su kuma kar su halar shi ta hanyar me sa mai tsanani ga abubuwan da zai karɓa. To haka shi ma wajen sibak, wajen tsere na dawaki ko abin da ya kama da wannan, an zo ana tsere, to kar ka zo Ka yi wayo ka sa ɗan kore yana kuranta dokin, yana wasa shi, yana zaburar da shi. A ba a yin haka, a bashi yayi abin da yake iyawa. Shi yasa Bahaushe yake cewa dokin mai baki ya fi gudu. To wannan bakin ba a son shi, ƙara gudu yake yi. A bashi yayi abin da yake iyawa. To shi ma janab ɗin malamai suka ce yana da fuska guda biyu, yana shiga wajen zakka, yana shiga wajen me?
Tsere.
Wajen tsere. قال حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الشغار. Abdullahi dan Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi auren shigar, shine a yi auren musanya, ka ba da yakka ko kanwarka wane ya baka tashi. Shine mala ya ce wa shigar an yuzawwaja ar-rajula ibnatahu ala an yuzawwajahu al-akharu ibnatahu aw ukhtahu, shine ka auren mawana da yakka ko uwarka, yakka ko kanwarka, dan shi ma ya auren ma da ishi ko kanwar shi. Wala sadaqa bainahuma, kai baka ba da sadaki, shi ma baya ba da sadaki. A'a, kowace ai mata sadaqul misli, in 100,000 ne wannan, wannan 70,000, kowa ya bayar da sadaki wadda take son shi ta aure shi. Wa qala ba'du ahli ilmi nikahu shigar mafsuhun wa la yahillu. Waɗansu malamai suka ce nikahu shigar ko da an yi shi mafsuh, to walwale shi za a ɓata shi, la yahillu, baya halatta a ci gaba da zaman aure da wannan sunan na shigar ɗin. Wa inna ma ju'ila lahuma sadaqan wa la yahillu wa in ju'ila lahuma sadaqan, ko da daga baya an ce to an fahimci an yi kuskure, a zo kowace a sanya mata sadaki daidai da ita, suka ce a'a, baya halatta, dole sai an raba shi, a raba, ya fito ya nema, shi ma ya fito ya nema. Idan kowace suna da buƙata, waliyanta sun gamsu su bayar, sai a bayar, amma ba za wannan auren ba zai ci gaba don an ce bari a yi sadaki. Wannan fatawa huwa qaulu Shafi wa Ahmad wa Ishaq, ita ce fatawar Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Ishaq. Wa ruwaya an Ata ibn Abi Rabah annahu qala yuqarrani ala nikahihima. Ata ibn Abi Rabah, sarkin malamai na Makka, ya ce a in an riga an yi nikahu shigar, wannan ya ba da ishi, wannan ya ba da kanwashi, sun yi aure ba sadaki, to shi kenan ba walwala auren za a yi ba. Zaurar da su za a gaya musu cewa wannan auren baya halatta haka sai an yi sadaki. Shi kenan kowace sai a mata sadaki ya biya, sai auren ya ɗore ya ci gaba. Wajen Allahuma sadaqal misli, idan za a yi sadaki kuma kowace zai a kalle ta a yi mata sadakin kwatankwacin yadda ake wa wadda take irin ta a cikin wannan garin da aka yi aure. Wa huwa qawlu ahli Kufa, wani furce fatawa ta sai Imam Abu Hanifa, Sufyan Sauri da makamantansu, suna ganin cewa ba sai an ɓata auren ba, a bashi amma a yi mi a biya sadaki. Ibn Abdul Barr a cikin littafin sana'at Tamhid al-Istizkar ya ce ajma'al ulama ala tahrimin nikahi shiga ana ala anna nikahu shigar la yajuz. Yace duk malaman musulunci sun haɗu akan cewa aure na shigar baya halatta, lakin ikhtalafu fi sihhatihi, sai dai sun yi saɓani akan idan an yi shi yana inganta ya ɗore a yi sadaki ko baya inganta. Shine abinda Imam Tirmidhi ya faɗa a nan cewa wasu sun ce baya halatta, sun ce mi yana halatta. Abinda ya fi shine tabbatar da shi, tunda an riga an yi ƙila ma an tare, to tunda akwai hanyar da za a tabbatar da shi ya tabbatar shine abin da ya fi, bisa ga a ce kwata-kwata ba za a yi shi ba. Na'am.
باب ما جاء لا تنكه المرأة على عمتها ولا على خالتها. حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا عبد الأعلى بن عبد الأعلى قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن أبي حريز عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن تزوج المرأة على عمتها أو على خالتها. وأبو حريز اسمه عبد الله بن حسين. حدثنا نصر بن علي قال حدثنا عبد الأعلى عن هشام بن حسان عن ابن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. قال: وفي الباب عن علي وابن عمر وعبد الله بن عمرو وأبي سعيد وأبي أمامة وجابر وعائشة وأبي موسى وسمرة بن جندب رضي الله عنهم. حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا داود بن أبي هند قال حدثنا عامر عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن تنكح المرأة على أمتها أو العمة على ابنة أختها أو المرأة على خالتها أو الخالة على بنت أختها، ولا تنكح الصغرى على الكبرى ولا الكبرى على الصغرى. قال أبو عيسى: حديث ابن عباس وأبي هريرة حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند عامة أهل العلم، لا نعلم بينهم اختلافا، أنه لا يحل لرجل أن يجمع بين امرأة وعمتها أو خالتها، فإن نكح امرأة على عمتها أو خالتها أو العمة على بنت أخيها فنكاه الأخرى منهما مفسوخ. وبه يقول عامة أهل العلم. أدرك الشعبي أبا هريرة وروى عنه، وسألت محمدا عن هذا فقال صحيح. وروى الشعبي عن رجل عن أبي هريرة.
Ba ma ja'a la tunkahu almar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha. Babin da zai magana akan matan da bai kamata miji ɗaya ya haɗa su gida ɗaya da sunan matan shi ba. Idan ka aure mace, to baya halatta ka auri gwaggonta ko ka auri innata. Gwaggonta ita ce mi? Ya ko kanwar mahaifinta. Innata ita cewa ya ko kanwar mahaifiyarta. Kuma wannan shaƙiƙiya ko li'abbiya ko li'ummiya, in dai ta haɗa da mahaifiyarta, uwa ɗaya uba ɗaya ne, ko mahaifi ɗaya ko uwa ɗaya, ko ta ɓangaren mahaifi, duka baya halatta. قال حدثنا نصر بن علي الجهدمي قال حدثنا عبد الأعلى بن عبد الأعلى قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن أبي حريز عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن تزوج المرأة على أمتها أو على خالتها. عبد الله بن عباس يتي النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ya hana idan kana auren mace ka auri gwaggonta ko ka auri innata, baya halatta. Wa Abu Hariz ismuhu Abdullah bin Hussein. قال حدثنا نصر بن علي قال حدثنا عبد الأعلى عن هشام بن حسان عن ابن سيرين وأبي عن ابن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. Ya zo a wannan isnadin daga Abu Huraira kwatankwacin hadisin Abdullahi dan Abbas. قال حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا داود ابن أبي هند قال حدثنا عامر عن أبي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن تنكح المرأة على أمتها أو الآمة على ابنة أخيها أو المرأة على خالها على خالتها أو الخالة على بنت أخيها ولا تنكح الصغرة على الكبرى ولا الكبرى على الصغرى. Abu Hurairah ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wanda yake auren mace ya auri gwaggwanta, ko kuma kana auren gwaggon kuma ka aure ɗiyarta wadda take ce ma gwaggo kenan, ko kuma kana auren mace ka aure innata, ko kuma kana auren ɗiyar, ko kuma kana auren innar ka aure me ita ɗiyarta wadda take ce ma inna,
Ɗan uwanta ba.
wanda sun haɗa alaƙa wancan guda uku, ko ta uwa ɗaya uba ɗaya, ko ta uba ɗaya, ko ta me, ko ta uwa ɗaya.
Uwa ɗaya.
Dan akwai lokacin da ko gwaggonka za ka aura ko, amma ta nesa, ba irin gwaggon wadda ke da irin alaƙa ba. Eh, na'am. Ya ce mi wala tunkahu sugura alal kubura walal kubura ala sugura.
Ala sugura.
Ba auren babba, kana auren babba ka auri karama, kun biyuwa kana auren karama ka aure babba.
Babba.
Mana al-kubura fi sinni wa fil manzila. Fi sinni galibi dama ta girme ta. Fil manzil shine ya kasance ita waccan matsayin gwaggwa take, wannan me matsayin ɗaya, waccan matsayin inna, wannan matsayin ɗaya.
Ɗaya.
Su kaga ita ce wannan, ita ce kubura, wannan ita ce sugura.
Sugura.
To ba a haɗawa. Ma'ana dai bayan hadisin ya yi tafsili, ya faɗa daki-daki, kuma sai dawo me sai ijmali, cewa saƙon da shi ne in kana auren gwaggo ko inna, to duk wadda take ya ce gare ta ta wancan alaƙoƙin guda uku, to ba za ka aure ta ba. Ita ma idan kana auren ɗiyar, to idan tana wancan alaƙoƙin guda uku su ma ba za ka aure ta ba. Na'am. Sai malam ya ce
Hadisu ibn Abbas wa Abi Hurairah.
hadisun na Abbasin hadis wa Abi Huraira hadisun hasanun sahih. Hadisin Abdullahi da Abbas da Abu Huraira hadisai ne, hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. Wal amalu ala hada inda ammati ahli ilmi, dukkanin malamai suna aiki da wannan. La na'lam bainahum ikhtilafan, ban mu san saɓani a wurin malamai akan wannan ba. Annahu la yahillu lirrajul an yajma'a bainal almar'ati wa ammatiha aw khalatiha, cewa baya halatta kana auren mace ka aure gwaggonta ko kuma innata. Fa innaka hal mar'ata ala ammatiha aw khalatiha, idan kana aurenta kuma sai ka aure gwaggonta ko innata, aw al'amatu ala binti akhiha, ko kuma kana auren gwaggon sai kuma ka aure ɗiyar ɗan uwanta. Fa nikahul ukhra minhuma mafsuhun, auren ɗayar ma'ana ta ƙarshe to ɓatacce ne. Ya za a yi wannan ya faru? Ɗayan abubuwa guda biyu, ko jahilci ko kuma nisan zumunci. Kana nan Sokoto ka yi aure, ka je Kano ka daɗe sai ka yi aure, ƙila ma zumuntar da ke akwai ta ɗan yanke. Sai bayan ka zo da amaryar Sokoto, ai wannan wance ce, ai da ke da mamata kin je yadda kuke. To daga nan sai me? Shi kenan ita amaryar ta saku. Ba zaɓi za ka yi ka ce a'a wannan a'a, Amarya yanzu ba aurenta. Wa bihi yaqulu ammatu ahlil ilmi, wani ce fatawa ta dukkanin malamai cewa auren babu shi. Idan kuma lokaci ɗaya an ka ɗaura auren, to duk auren guda biyu babu shi, sai dai a dawo ka nemi wadda za ka nema cikinsu a ɗaura aure. Mala ya ce wa bihi ya kulu amata ahlul ilmi adraka ash-sha'bi Aba Huraira wa rawa anhu. Sai ya ce haddasna Amir ko Ibn Shahr bin ash-Sha'bi. To shine sai yake gaya ma cewa shi Imam Sha'bi fa ya samu Abu Huraira kuma ya ruwaya daga gare shi. Imam Sha'bi yana cikin tabi'an da suka riske sahabbai da yawa, ya riske sahabbai kusan 500. Saka ya samu ruwaya mai yawa daga wurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tirmizi ya ce wasa altu Muhammadan an hadha hadis, na tambayi Imam al-Bukhari dangane da wannan hadisin. Faqala, sai ce sahihun, shi wannan hadisi ne ingantacce. Rawar Sha'abi an rajulin an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Akwai wata ruwaya cewa Imam Sha'abi ya rawaito daga wani mutum daga Abu Huraira. Duk ruwayoyin guda biyu sun inganta, ta mubashir da kuma ta gairu mubashir. Shi wannan hadisin na farko shine hadisin Abdullahi dan Abbas ko? Za mu ga Abu Hariz shine rawaito daga Ikrama, daga wa? Daga Abdullahi dan Abbas. Albani ya ce sahihi ne, amma akwai maganganu akan shi Abu Haris ɗin, wato Abdullahi bin Hussein. Amma dai Imam Bukhari ya rawaito hadisinsa mu'allaq a cikin sahihinsa. Ibn Ma'in da Abu Zur'a sun wasaƙa shi, sun ce rawi ne sika wanda ya kamata a karɓi hadisin shi. Amma waɗansu malaman jarhu sun ce rawi ne da'ifi. Ibn Hajar ya ce magana mafi kyawu shine shi Abu Haris hadisinsa hasan ne. To shi yasa shi Albani sai ya tabbatar da wato ingancin hadisi. Ibn Hibban ya rawaito a cikin sahihinsa daga Abu Haris daga Ikrima daga Abdullahi dan Abbas, wa zada fihi innakum idza fa'altum zalika qata'tum arhamakum. Yace idan kuka yi wannan, ka aure mace, ka aure gwaggwanta, ko ka aure ta, ka aure innata, to za ku yi mi? Za ku ɓata zumunci, zumunta baki ɗaya za ta lalace. Shi yasa shi musulunci kullum yana kallon wato zumunta. Wata kullu allazi tasaaluna bihi wal arham.
والأرحام.
Kullum musulunci yana kallon maslaha a cikin abubuwa. Shi yasa Bahaushe ma yake cewa ana barin halas dan me? Don kunya. Daga ƙarshe akwai wata fa'ida. Ya halatta Zaidu ne yana da mata guda uku, sai Amru ya aure ɗiyar shi, ɗiyar uwar gidan ce ta haife ta, sai ya aure ta. Sai Zaidun ya rasu, sai Amru ya ga wannan matar tashi amarya ta uku, matarwa?
Ma Eh.
Surukin shi. Matarwa?
Surukin
Kishiyar
mahaifiyar matar shi.
Kishiyar mahaifiyar matar shi.
Eh.
Sai ya ga lahiya lau yana son ta, ya halatta ya aure ta? Alhaji Madi, Allah Sani Kwanne yana auren ɗaya Zaidu, amma uwar gida ce ta haife ta. Sai Zaidun ya rasu, sai ga ƙaramin matar Zaidun, kishiyar uwan matar shi da yake aure, yana son ta, ya halatta ya aure ta?
Aure.
Malamai suka ce ya halatta ya aure ta. Ya halatta ya aure ta, amma dai abu halas don kunya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so in maganganu guda biyu. Magana ta farko shine akwai dan uwa Hali mai unguwa, wato yayan Alhaji Bello mai kasit, baya da lafiya, an kai shi asibiti tun ranar Talata. Muna wayan wasu tashi da Allah ya bashi lafiya. Abu na biyu kuma, mun yi babban rashi wannan satin Ɗaya daga cikin manyan sarakunan musulunci, mai kishin addini, mai taimakon sunna, shine Sarkin Dutse. Allah ya mai rasuwa. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Ni a sani na, da shi da 'yan doton Tsafe, Alhaji Habibu Aliyu wanda ya rasu, ban san sarakuna masu kishin sunna masu tawali'u irinsu ba. Sarki Emiya, sarki na yanka, za zo irin wannan karatun za ga ya zauna da littafin shi yana sauraron karatu a ƙasa tare da sauran mutane. Mutane ne masu ɗabi'u masu kyau, masu taimako addini. Allah ya gafarta musu, ya sa sun huta. Muna miƙa ta'aziyyar mu ga manyan malamanmu, musamman Dr. Birnin Kudu, Dr. Sani Rijiyar Lemu, suna da kyakkyawar alaƙa ta aminantaka da shi. Muna yi musu ta'aziyya, Allah ya gafarta musu, ya sa ya huta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To.